Kuma mun biya gidan shi marigayi Dallatu, saboda shi su ma iyalan marigayi Dallatu shekaran jiya bayan sallah ɗan gari sun zo da su da duk jama'ar su gaba ɗaya da dattijan su har da yaran su duk dai gaba ɗaya sun taho nan zawiya, kuma sun kai wani barka da sallah, kuma sun kace suna son dai yadda an ka saba wannan ziyarar tun zamanin Shehu da kuma shi marigayi Dallatu, suna son da Allah ka a bari alaƙar nan ta tsaya, suna son ta ci gaba haka nan. Amma kashe musu to ai ko da ma in Allah ya so ba za ta yanke ba, tunda abu ne wanda yake mun gaje shi tun daga su Shehu. To kuma mun ka fara daga can, sannan mun ka wuce a gidan a ko kuma mu ce zawiyar su Malam Ibrahim Wababi, su ma mun ka kai musu ziyara, sannan mun ka wuce a zawiyar Malam Mahmudu Gigani, sannan mun ka biyo wajen sai mun ka iso gidan Alhaji Bandado, to sannan sai mun ka ƙara suna. Yanzu daga nan kuma za mu wuce wajen Malam shi kuma can gidan Malam Ahmad Tambol, sannan shi kuma Injiniya Kabiru bai nan, yana Abuja, bai dawo ba, ya ce da sai ko da ina yanke ko gobe ya dawo, amma dai yanzu yana Abuja insha Allah. Kuma yadda an ka saba, ko da ma dai makasudin ziyarar shine don mu yi muku barka da sallah akan wagga hidimar da an ka hito ta watan azumin Ramadan da kuma hidimomin sallah. Kuma a madadin dukkanin muridan Shehu, musamman waɗanda suke a nan cikin gari, waɗanda Allah ya ba ikon zuwa, da ma sauran waɗanda ba su samu zuwa ba, to duk dai muna isar da gaisuwar mu ta barka da sallah gare ku da kuma duk jama'ar zawiya gabaki ɗaya. Allah kuma ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara muku lahiya da kuma tsawon kwana masu albarka da albarka Shehu. Alhamdulillah. Masha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sai mu ce alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, yanzu dai gurguje saboda ƙurewar lokaci. Wato zan yi mu kan mu tambayi mu duka mu gaba ɗaya ɗinmu mu ɗiyan Shehu. Dukkan mu nan ɗiyan Shehu ne. To sai akwai waɗanda suka tarar da martaba biyu, akwai wanda suka tarar da martaba guda. Domin Sayyidina alaihi salatu wassalam Isa yana cewa man lam yulad marrataini fala yalidu suratuqatus samawati wal ard. Duk wanda ba ya shi wato marra guda biyu, wanda bai da uba na nafsu, dan Shehu ne shine mai gyara. Na taɓa cewa iyaka wato Ibn Sulbi, ya ce a ce Ibn Nafsi. To akwai wanda zai zan Ibnu ne na nafsu, akwai wanda zai zan Ibnu na ruhi. To mu sani fa, da wanda ya zan Ibnu na nafsu da wanda ya zan Ibnu na ruhi, to wai ba wai a ce lallai don kai kana ɗan Shehu ba, a ce don kai kana ɗan halara haka kurum duk irin abin da ka so ka aikata kai ta aikata shi, wai kuma tare da haka a ce kana tare da halara. Bari ganin ka ce iyaka alal misali wai kai ɗan halara ne, ka zo kana aikata irin yadda kake so, ba irin wato iyaka usulubi, wato iyaka ne yadda halarar ta aza abu, ka zo ka ce iyaka lalle kai ɗanta ne, to wallahi kai ba ɗanta ba ne. Kana nan ɗa ne na nafsu, amma baka zan ɗan ruhi ba, wanda ko bai zan ɗan ruhi ba ranar lahira shine koma baya kuma bai tsira. Mu sani da mu da muka zan wato iyaka mai ɗiya ne na ruhi, da waɗanda suka zan ɗiya ne na ruhi suka zan ɗiya ne na nafsu, mu tsare gaskiya ga halara, mu bar zalunci, mu bar ha'inci, mu bar yaudara, mu bar sharruka ƙarƙashin ƙasa. Muna ganin kamar wai ba a gane mu ba, amma alhali ga tahin hannu muke. Zan kawo wato ya kawo misali, in dun a ce kana ɗan halara, ita halaran nan baka bi da irin yadda ta shata ba, Ka zo ka ce iyaka alal misalin nan kana ka zauna da ita bisa ga yaudara, bisa ga ha'inci, bisa wato iyaka ga keta, bisa ga zamba, wai kana ganin kai ɗanta ne? To ga nan ga zahiri ana cewa ɗanta kake, ka yi gadon wani abu da ta bari, wato na zahiri, amma gadon sirri ba ka yi, kuma ka ji lahira ba a tare da kai. To saboda haka da mu ɗiyan halara na ruhin, da mu da kuma ɗiyan halara na tsatso, to mu dawo mu riƙe gaskiya. Gaskiya ɗai kawai za ta hidda mu. Amma duk wani abu da za mu yi na rashin gaskiya, wallahi mu bashi. In muna son in nan duniya a je da mu kuma lahira a je da mu. Zan kawo misali, wato mutum biyar yana ɗauke da halara ta. To halaran nan da aka samu kuma mutum biyar ba su bi su ba, to aka kwashe. Annabi Adamu, shin ana ganin bai da halara? To ba shi ya haihi Ƙabila ba? To Ƙabilan nan ya bi shi sawu da ƙawa. To amma nan duniya suna tare da shi, lahira ba a mi. To da ko kana ɗan halara na tsatso, kuma wato ya ka sai ka zan ɗan shi na ruhi. Ya za ka zan ɗan halarar ruhi? Ka dai gaskanta wato ya ka shi ita halarar. Sannan bayan haka kuma ka zo ka bi ta wato ya ka irin yadda shari'a ta shata, yadda halarta mai da gaske. In ko ka kiya iyaka, wala aka je lahira ba a tare da kai. Da aka je lahira da Annabi Adamu da wato ya ka da Ƙabila, ya ake? Suna tare? To wallahi ya kama gyara. Gaskiya ita ke tare da take tare da halara. Rashin gaskiya ba ta tare da halara. Mu sani da mu da ɗiyan ruhin da ɗiyan tsatso duk gaba ɗaya. Bayan wannan, ai an samu Annabi Nuhu. Annabi Nuhu da Kan'ana, yaya ya ka Annabi Nuhu yayi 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 ya jawo Kan'ana. Da yake Kan'ana can cikin zuciya ta ba daidai yake ba da ni da Annabi Nuhu. To har kuma ya wato ya ka aka bar duniya, in aka je lahira Annabi Nuhu suna tare da Kan'ana? To a sani bari ganin wato ya kaka ce a ai ni wato halara ni ɗanta ne. A'a, idan wato ya kawo lahi ka bi ta wato ya ka irin yadda ake son ka bi ta, sannan ka zan ɗanta. Amma in ba haka nan ba, wallahi ya ka nan duniya dai ana cewa kai ɗanta ne, amma aka je ran lahira ba ku tare. Don wato ya ka sani, kuma kowa ya san gaskiya, kowa ya san yaudara, kowa ya san ha'inci, kowa ya san wato ya kame yadda gaskiya take. To a dawo abi abu na gaskiya. Duk wasu wato ya kame shiriritu na irin na shaidan, na irin na hawa da nafsu, wallahi iyaka a basu, a dawo akan gaskiya, iyaka a koma daidai daidai. In mutum ba sai yake ba, aka jira lahira ba a yi tare da shi. Bayan wannan misali, Musa ya yi ai yayi da gaske, yayi da gaske, wato ya kame Fir'auna ya bi shi. Fir'auna ya bi shi. A ce Fir'auna bai san Musa ba? A ce Musa bai san Fir'auna ba? To aka je lahira tare ake? To ya aka yi wato Aba Talib, shi baban manzo, baban Sayyidina Aliyu, manzo Allah ya yi ya yi ya yi ya yi ya bi shi, bai bi shi ba. Ya ƙi wato ya ka halarar ga sharɗin halara. To in an je ranar lahira suna tare? To a lura da wannan iyaka abu. To da mu wato ya ka ɗiyan ruhu da ɗiyan tsatso, duk wasu shirirutu na nafsu wallahi a bashi, duk wani shirirutu na shaidan a bashi. Mu zo mu riƙa iyaka abin nan da gaske, lillahi billahi fillahi. Mu bar wani yato ya kame dibe-dibe da wasu abubuwa muna kallon za mu ci ma makasudin mu, wallahi ba za mu ci makasudin mu muddin ba mu dawo gaskiya ba. Su waɗancan da suka tsaya shirirutun, ba abin da ba su yi ba, ba yaudarar da ba su yi ba, sun cimma wato gaskiya tasu. To wallahi iyaka haka nan ne, in ba mu dawo wa gaskiyar nan ba, har abada ba za mu cimma wato iyaka makasudin mu ba. Saboda haka zan kawo wato iyaka misali guda biyar gurguje ko guda bakwai yadda za a fahimta. Wato akwai abu guda wanda ya yi umumi gaba ɗai, abin kuma wato ƙarƙashinsa sai zai yi hususi. Duk halara tana da amuru.
Domin halara babu wato iyaka babu nasu, ba a cewa iyaka abu abu komi zubi. Dole iyaka tana da shari'a, tana da umarni a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, tana da shi ko ba da shi? To wannan wato umarnin na halara umumi ne, ya gama kowa. Amma akwai hususi daga cikin umarnin nan, shi ake cewa at-tawafiqu. Umarnin ne ya game kowa wanda yake cikin halara, ba wai wanda ke cikin halara ba, duk wanda yake cikin zamanin halara. Yanzu kamar wannan zamani wanda ya zo, wato iyaka zamani ne na Maulan mu Shehu Ali iyaka mai radiyallahu ta'ala anhu. Zamani ne na nashi, duk wanda ya bi shi wato naja, duk wanda bai bi shi ba, ko da ɗan shi ne shi ya haife shi, iyaka bai tsira. Kuma wato iyaka sai ya bi shi iyaka wato iyaka da gaske wato al'an. An lura da wannan magana ko? To at-tawafiqu shine abi shehu kawai. Kaga wannan iyaka shine khasun. Umarni ya gama kowa a zo a bi halara irin yadda ake son a bi ta. Umarnin bai gama kowa ba. To waye muwafaqa da bin ita halarar daidai? To wallahi wanda ya bi halarar daidai shine ake cewa shine iyaka at-tawafiqu, shine ya tawafiki. To shi kaɗai ne iyaka zai tsira. Amma ba wai iyaka wasu mai shirye ba. Na ɗaya kenan. Akwai na hayu ga kowace irin halara. Ai ba cewa ake kowane irin wato abu ka kama aikatawa ko halara ta da haka. To wannan nahayin da kake gani iyaka duk ya game mu gaba ɗaya kaf ɗinsu. Amma wannan iyaka umumin da ya yi, to akwai al-ismatu, wanda iyaka Allah zai tsare sai wanda ya tsare iyaka to iyaka martaba halara, ya riƙe ta hannu biyu, ya yadda da ita, ya gazganta da wato iyaka da ita, bai mata zagon ƙasa, bai mata sheri, bai mata komai. Duk wani halifofi nashi iyaka bai mishi zagon ƙasa. Shi kaɗai ne iyaka zai mai wato iyaka zai tsira. To shi wannan al'ismatu, duk wanda ya zan wato abin da ake ce ismatu, wanda ya kwashe lahiya da halarar da halifofinta, to shine ismatu. To kaga wannan khasun ne, amma na hayu kaga ya game kowa. Duk abin da ba a yarda da shi ba an hana kowa ya aikata mu wannan halarar. To amma kowa zai kiyaye wannan abin? To wanda ya zan ya faɗa cikin isma shine wanda ya zan ya kiyaye iyaka martaba halarar nan, zahirinta da baɗininta kaf ɗinta da duk halifofinsu, bai musu sheri, bai musu zagon ƙasa, bai musu wani abu. Sai wato ya kame na biyu, ko mu ce iyaka na uku, adda'awatu. Wato halara tana kira ga kowa ya zo ya bi ta ga wannan iyaka zamani, domin duk wanda bai bi ta ba to halaka. To amma kaga wato kiran nan da halara ya zan umumi, bai zan umumi ba? Amma wal hidayatu khasun, wanda ya zo ya riƙe halara daidai da kuma abubuwan ta, ya zanye ta musu kiye suluki ga dukkan azkarantu, shi ake ce mai hidaya. To kaga khasun, waye haka? To haka nan kuma bayan wannan, aramautu amun, mutuwa iyaka ta game kowa. Amma wal mubasharu, wanda ake ma albishir iyaka shi kasu. Duk wanda zai mutu iyaka alal misali sai mala'iku sun zo sun kewaye shi. Idan suka kewaye sai su ce ka albishirinka, sai ce yau za ka mutu, yau za ka koma. Amma kaji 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 har can ga abin da ta yi mata ni da kaza da kaza kaza, sai ku kunsa da fuska. Sai kawai aka muna maka abin da kana kunsa da fuska, ce tsaya ku ji. Halin dan adam na sani, wanda yake ya ka dan adam sai ka ɗauke shi in yi addu'a sama za ta faɗo, amma in yi buga ma yaudara ko shi dan bai yi yaudarar da yake shi nake gudu. Ka ce to ai mu ba yan adam ba ne, ku suwaye? Musar da kake azkaran nan, duk azkaran nan da kake karatu muna kiwo da kai, mu ne su. Saboda haka albishirin ka kwantar da hankali, ba dan adam ba ne. To wannan samun albishir din wato khasun ne, wallahi ba wanda zai samu wannan albishir sai wanda ya gizganta halara, ya yadda da halara, bai taɓa mata sheri ba, bai taɓa halifofin ta sheri ba. In don wato ya ka tsaya halara ka yi tare da ita da jiki, ka ƙi yin tare da ita ga zuciya, wannan aikin banza kake.
Ko ɗan siyasa ɗan duniya ya ka misali bai yarda da kai mai hudda ta jiki ba, wato ya ka sai dai zuciya ya yarda, balle Allah. Shi fa halara ita ce Allah ne fa, wato ya ka in baka sani ba. To saboda haka a gyara. Nan duniya ake gyarawa. Wallahi in ka sake baka gyara ba har ka je lahira, to lahira ba wurin gyara. Amma nan ga duniya ake gyara. Gyarawa kawai za ka yi. Duk ko menene iyaka cikin zuciyarka ka warware shi, ka koma na abu na gaskiya na Allah, ka gaskanta iyaka abu, ka bi tsakani da iyaka Allah. Duk wasu wato iyaka misali aibi ne na so iyaka da irin shaidan da hawa duk ka basu iyaka ka kama iyaka Allah da gaske. To wannan albishir din, duk wasu azkarai da kake karanta a mancin cikin zuciyarka kana munafuci, to baka samu wannan albishir din, zaka mutu. Wannan kenan. To haka nan kuma akwai wato yawmul hashar, yawmul qiyama. Kowa sai an tara shi ranar tashin kiyama. Wannan amun kowa sai ya taru tashin kiyama, ko akwai wanda ba zai taru ba? To amma as-sa'adatu fihi, samun arziki a cikin sa khasu. To duk wanda aka tarawa zai samu arziki ciki. To wallahi in ba a riƙe halara ba da gaskiya ka wallahi ba a samu wannan arziki. Duk gaba ɗaya ɗin wato ya kama gyara tahiya, mu riƙe halara cikin zuciya. Don halara har abada cikin zuciya ta iyaka wato iyaka ba ta riƙe mu da biyu ba, da guda wato iyaka ta riƙe mu. Mu ne dai iyaka mu muke wato maɓannata. Na biyu wato iyaka na me, ko mu ce iyaka na kusan na biyar, yana cewa wato iyaka ku ja mana ai Qur'ani ne, kun san mai iya ja ba ko in mun ku yalla yau ja kana kowa sai ya shiga wuta. Duk wanda dukkan mu'amal sai ya shiga wuta. To amma wanda zai zan wato na jami'in ha khasun, wanda wato ya ka zai tsira gare ta ya ka kibanta shi ne, wallahi sai wanda ya yarda da halara gaskantawa na haƙiƙa. Bayan ya gasganta ta na haƙiƙa, ya yi tare da ita ya ka alal misali halara ta jinjina ta jinjina, domin halara ko alwasu ba ta so. Yanzu ga hoton shehu ce ya ka ga farar takarda na wurin an dibi wata yar dauɗa gehe gehe ta fara, halara ba ta son wannan tas, wato ya ka wato take so. In baka yi mata ba haka, wallahi nan duniya ne wato sai ta ƙyale ka da wannan abin, aka je lahira ba tare da kai. To ba mai tsira ga wannan wutar wallahi sai wanda ya riƙe aka hada tas, wato aka tsakanin shi da ita ba wani iyaka illa ba wani abu. Amma in ka sake wallahi iyaka kana mata zagon ƙasa, ko ita ko halifofinta duk gaba ɗaya, duk ita ce ne cikin halifofin, to wallahi baka tsira garan nan. To bayan haka nan akwai wato iyaka ana cewa Allah wato iyaka makhluqi na, dukkan mu nan mun san wato iyaka abin da aka makhluqi ne. Amma akwai al-ikhtiyar, akwai wato iyaka zaɓi. Zaɓi abin da ake ce zaɓi wanda Allah ya iyaka zaɓa, ba mukturu ba, al-mukhtaru wanda ya ka to aka zan an zaɓe shi aka gani. Ai in aka kawo mai iyaka abubuwa da yawa kake cice wasu abu sai ka ce sai ka ɗibi waɗansu ka zuba, ya akai haka? To duk ya zo waɗannan iyaka abin kwaimawa ne iyaka lalatacce. To haka iyaka muke iyaka ga halara. Dukkan mu wato ɗiyanta ne, ta yadda da tsatso da to nafsu da kuma wato iyaka ruhi, ta yadda wato iyaka mu ɗiyanta ne. Amma wallahi iyaka halara za ta ciccece waɗansu ta zubar da su. To waye za ta ciccince wato iyaka ta zubo? Wane ne za ta zaɓa? Za ta zaɓi wanda ya yarda da ita wato muɗulƙai ƙaliban wa ƙaliban, duniyan wa ukuran, hissan wa ma'ana. Wallahi sai shi iyaka za ta abin duk wani wanda zai iyaka alal misali ya koma ta gehen nafsu, ya koma gehen hawa ko ya kai, wallahi za a zubar da shi. Ina sa Allah ke cewa kuma a sadiki. Shehu yana cewa iyaka ba ku taɓa jan Allah ya ce wailun wato iyaka to lil musaddiqin, sai da ce wailun wato iyaka lil mukazzibi. Duk wanda bai bi halara ba da gaske iyaka ya zama wallahi ya kareta ta. Ai kareta iyaka ba sai ka hito ka ce ƙarya ba ce iyaka alal misali, akwai ta ma'anawiyya. Saboda haka za mu ɗan takaita haka saboda ƙurewa wato ya kame lokaci. Abin suna da yawa in muka kama bin su iyaka waɗanda wannan iyaka sun zo amu, amma nan hasun ne. To ɗan gwargwadon abin da za mu abin nan. Duk wanda wato ya ka shehu ya ba muƙaddimanci, ko wanda halifa ya ba muƙaddimanci, ko wanda halifa shehu ya ba muƙaddimanci, ya tashi ya zazzage domin yaƙi ba a rufe shi ba.
Ya yi bakin wato iyaka iko ne iyaka halara in ya yi bakin ƙoƙari ta san ƙoƙarin da ya yi. Ƙoƙarin da yake yi iyaka misali ya jawo su ya tattake ya kai su ya kashe mutum iyaka cikin shehu, daga nan ne zai fara tafiya har ya wuce iyaka har ya kai iyaka cikin zarura. Amma in baka kashe mutum cikin huwiyar shehu ba, baka kai shi ga inda zai fara mai sai ba. Sannan duk abin da kai ka kira halifa ko kuma ka je da shi wurin halifa ka ce ga wannan, ga yadda aka yi kaza da ga yadda aka yi kaza. Wato ya ka sanar da shi gakka kama yin abu dunkule, wato ya kare misali shi halifa bai sani ba. Kar ku sake ku jawo halku zuwa ga kawunan ku, halaka ne. Wato ya ka ku jawo su iyaka ku kashe su iyaka cikin halara. Sannan duk abin da kuke iyaka al misalu ya zan da sanin halifa da komai kuke iyaka gudanar da me da abubuwa, ba wai a ce iyaka kuna yin iyaka abu karan zubi ba, ka ce kai kanka ka zan shugaba shikenan ka kama take da abu haka nan. Babu wata dole abu wato sai da shugaba, in dai ba shugaba to wannan abin ya koma iyaka na shedanci. Shi yasa kake ji annabi yana cewa alaikum bisawadil azam. Duk yadda kuka ga addini iyaka ya taru, inda kuka ga jama'a masu yawa to ku yi can. Ga ku sake iyaka ku kama iyaka ya tsirarrun mutane kuna iyaka abin irin waɗannan shaidanu ne. To a kiyaye waɗannan maganganu da me kan mutum ya ce shi mai girma ne, kana wai cewa kana takama kai shehu shehu shehun wa? Baka kashe kanka cikin iyaka wato iyaka shehu ka zo kana cewa iyaka wato shehu. To abba wato kasabi wato iyaka da halara ka tattake ka yi mai abin da ne kai ka tattake alal misalin mataimaki ne zuwa ga shi ga halifa wata awanu alal bir wata qawa. To a dage iyaka akan haka. Shi halifa a taimaka mai kware. Me za ka taimaka mai? Ka taimaka mai da abin da kake da iko akan shi. In wani kuɗi kake da shi ka taimaka mai. Idan abin hawa kake da shi ka taimaka mai. In shawara kake da shi ka taimaka mai iyaka da mai da wannan. In ma tahiya za a yi ka zo ka sa iyaka mai jikinka ka taimaka mai. Duk abin da Allah ya hore ma da wannan abin, kakka zo ka ce ni bani da abin mai taimaka, soko dai kake. Wato iyaka alal misali masalan ai haka duk nan ne wurin me wurin wato iyaka me nan ne wurin iyaka taimakawa. Bayan wannan haka irin su wato Shak Malam Ahmed Moyi, irin wato Shak Malam Abubakar Jiga, irin Shak Malam wato ya kaka Biru Moyi, wallahi ai taka tsantsan da su. In ka ce ka ga aibin su, kai ka ga aibi, shi shehu bai ga aibi ba. To sai mun ga da kai da shehu man da yake matsarici. To ya ka wato ya ka a kiyaye da dukkan irin da irin waɗannan da suke irin su Malam Bandado duk suna nan irin su to ya ka da yawa. To shi shehu ya kare masa da fat yake ganin su kuma ya yarda da su. Kai ko ka zo wato ya kare cikin ka na nafsu ya ka zo ka aibata su. To a kiyaye ya kama wani duk janibin halara, wallahi a kiyaye su kuma a riƙi halarar da kyau, kuma mu kiyaye ya ka alai misali da mu da ɗiyan halaran na nafsu ɗinta, wallahi duk guda muke. Don halara bata bambanta mu da ɗiyanta ba da me duk guda ta ɗauke mu. Kuma lallai mu wato ya ka mu ma sai mu mata riƙo na daidai da daidai, sannan nan ga duniya bata watsar da mu ba har lahira za mu je. In ba haka nan ba iyaka mu muka watsar da kanmu, wato iyaka aka je lahira ba ta tare da mu. Wannan kuma lahira ba ta gyaruwa in ka bari baka gyara ba nan duniya sai da ka sukuta lahira, to wallahi ba ta gyaruwa. Kun ga dai yadda iyaka Kan'ana yi, an ga dai yadda Kabila yi. In muka kama zana su ana iya zana su iyaka da yawa. To saboda haka a gyara, a riƙa halara da gaskiya. Fa kunu ma asadiqin, fa kunu ma asadiqin. Haka Allah ke ce mana iyaka mu zama masu gaskiya. To Allah taimake mu zama masu gaskiya duk darajar Nabi na sallallahu alaihi wasallam. Halifa wato ya ka Allah taimake ka, Allah ya ƙara azza ka bisa wato ga dubarori ga hanyoyi waɗanda wato ya ka za su fidda kai wato ya ka kuma wato ya ka ga abin da za ka kammala aikin nan wato ya ka da shehu ya azama. Allah shi taimake ka iyaka wato ya ka akan wato ya ka haka. Allah shi ƙara baka ƙwarin gwiwa wato ya ka da rashin tsoro wato ya ka da jara'a da komai da komai na me. Allah taimake, Allah ya tsare ka wato ya ka ga wato ya ka ƴan nafsu wato ya ka shararun mutane na mutanen duniya dukkan su ya ka Allah ya tsare ka. Allah taimaka. Ko kowa ya taimaka ga abin da yake da iko akan shi. Saboda haka zan miƙa micro ya ka ga halifa ya mana ya ka addu'a.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara fata.
Allah ya saka da alheri, Allah shi ƙara mana lafiya. Shi kuma Halifa Allah ya ƙara mana shi da lafiya shi da kwanan shi, kuma Allah ba shi jajircewa. Dukkan muna Allah ya saka mu kowa da alheri. In karanta Fatiha da salatul Fatiha da kursiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب
Alhamdulillah.